أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 4 ga watan Zulqa'ida, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, kuma shi ya zo daidai da 28 ga watan 7 miladiya ta 2017, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Baqara, kuma wannan shine darasinmu ko majalisinmu na 110 cikin tafsirin wannan sura, a inda za mu tashi akan aya ta 170. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Allah ce idan aka ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce a'a, za dai mu bi abin da muka samu iyayenmu a kansa. Awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Yanzu ko da iyayen nasu ba sa hankaltar komai kuma ba sa shiriwa. A wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala bayan a baya can yayi magana akan cewa mushrikai waɗanda suka kauce wa hanyar Allah subhanahu wata'ala sun bi hanyoyin shaidan, inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ishara zuwa ga haka da faɗarsa, wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Kada ku bi hanyoyin shaidan, lalle shaidan gare ku maƙiyi ne mabayyani. To bayan Ubangiji subhanahu wata'ala yayi ishara zuwa ga cewa su mushrikai sun bar hanyar Allah suna bin hanyoyin shaidan. To a wannan aya kuma sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya so ya ƙara fito da wato da irin munin halin da mushrikai suke kai, ya tabbatar da cewa eh lalle hanyoyin shaidan din suke bi ba hanyoyin Allah ba.
Domin sun haramta wa kawunansu abin da Allah subhanahu wata'ala ya halatta musu. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya bujuro da batun bijirewarsu da kaucewarsu ga kiran Allah subhanahu wata'ala da manzansa, da yadda suke kaucewa abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, suke makalkalewa abin da suka samu iyayensu a kai, suke ƙin karɓar kira da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu ba tare da wata hujja ba. Sun ma ƙi yarda su tsaya su yi tunani akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu na gaskiya. Allah ce wa idza qila lahum, wannan zamirin hum yana komawa zuwa ga mushrikai, duk da cewa akwai cikin malamai wanda suka ce yana komawa zuwa ga Ahlul kitabi, kamar Ibnu Jarir at-Tabari yana cewa idza qila lahum, wannan zamirin yana komawa ne zuwa ga Ahlul kitabi, saboda a surar ana ta maganar Ahlul kitabi ne. To amma magana mafi inganci shine wannan zamirin yana komawa zuwa ga maganar da Allah subhanahu wataala ya ayar da inda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Waɗannan da ake nufi da ya ayyuhan nas din su ne wa idza qila lahum ayyuhan nas, kira zuwa ga waɗanda suke mushrikai cewa su tsaya su ci abin da Allah subhanahu wataala ya halatta musu, kada su wuce gona da iri su halatta wa kansu abin da Allah bai halatta musu ba, ko su haramta wa kansu abin da Allah ya haramta musu. Su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a can baya, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Su ne waɗannan dai waɗanda suka riki wasu suna bautar su, suna son su kamar san Allah, amma waɗanda suka yi imani sun fi tsananin san Allah. Su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ce wa yaral ladina zalamu hina yarawna al'azab anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allah shadidul azab. Waɗannan dai su ne Allah subhanahu wata'ala ya kira azzalimai. To kuma su ne ɗin dai Ubangiji yake magana a yanzu a kansu cewa idan aka ce da su su zo su bi abin da Allah ya saukar. Saboda waɗannan ba su ake, ba Yahudawa ake magana ba, aina cikin maganar Yahudawa, amma Allah subhanahu wata'ala ya kawo maganar mushrikai, saboda mushrikai ɗin nan kusan sun kasance suna faɗa da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Yahudawa suka kasance suna faɗa da da'awarsa. Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, idan aka ce ku bi abin da Allah ya saukar. Abin da Allah ya saukar a nan shine wahayin da Allah subhanahu wataala ya yi wa annabinsa. Wahayin da Allah ya yi wa annabi ya ƙunshi Alqur'ani, ya ƙunshi sunnarsa, dukkaninsu wahayi ne da Ubangiji subhanahu wataala ya yi masa. Daga su ne abin da ake nufi da ma anzalallah, kira ne zuwa ga abin Alqur'ani da sunna, alkitabu was sunna. Yayin da aka kirawo su cewa su bi abin da Allah ya saukar, wato su bi Alqur'ani, su bi kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, su karɓi kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, su yi masa da'a. Qalu, sai su ce bal, a'a, ba za su yi ba. Nattabi'u ma ittabi'u ma qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, sai su ce a'a, za dai mu bi abin da muka samu iyayenmu a kansa, za mu bi abin da muka samu iyayenmu a kansa na al'amuran shirka, na bauta ma wani ba Allah ba, kamar yadda suke cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Mun dai samu iyayenmu akan wani addini, umma a nan ana nufin almilla, akan wata hanya, mu kuma za mu bi diddigin wato inda suka bi, za mu yi koyi da su. Abinda suka sa mafi girman abinda suka samu iyayensu akai shine bautar wani ba Allah ba, shine bautar gumaka. Shine Allah subhanahu wataala ya mar musu da martani cewa awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wala yahtadun. Yanzu sun yadda su bi iyayensu, su yi riko da abin da iyayensu suke kai, su bar abin da Allah ya saukar, su bar kiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko da kuwa iyayen nasu la ya'qiluna shay'an, ba sa fahimtar komai na addinin Allah, ba sa fahimtar farilla, ba sa fahimtar sunna, ba sa fahimtar hani da umarni na Allah, ba su fahimci komai daga wannan ba. Duk da haka sun yadda za su bi hanyar da waɗannan iyayen nasu suka bi, duk da haka za su yi koyi da su a cikin ayyukan da suke yi. Wala yahtaduna, kuma ba sa shiriwa, ai la yahtaduna ila shay, ba sa shiriwa zuwa ga komai, babu wata shiriya da suke riƙe da ita, ballantana har ai koyi da su. Ana yin koyi ne da wanda yake riƙe da wata shiriya, ga wanda yake kan hanya ta gaskiya, ga wanda yake kan hanya miƙaƙƙiya, Ga wanda ya hau turbar da za ta tserar da shi, wannan shi ake koyi da shi. Amma ba a koyi da wanda ayyukansa ba su da kyau, ba a koyi ga wanda ya hau kan hanyar da za ta kai shi zuwa ga halaka, ba a cewa za a bi bayansa. To ku dan menene za ku bayan waɗanda ba su san komai na addinin Allah ba, ba su san abin da Allah ya wajabta ba, ba su san abin da Allah ya hana ba, ba su san umarnin Allah ba? Ta ya za ku bi su? Kuma ba su da wani abu na shiriya, ballantana ku ce kun yi koyi da su ne a cikin wannan shiriya. A gurare da dama Allah subhanahu wata'ala ya soki irin wannan koyin, wato bin wani a makance ba tare da an san dalilinsa ba, wanda shine ake kira at-taqlid, at-taqlidul a'ma. Mutum ya sa wani a gaba yana bin sa duk da bai san dalilin da ya sa wannan yake bin wannan hanyar ba, amma shi ne ce kawai tunda dai wani ne kawai zan bi shi. Allah subhanahu wata'ala a wani gurin yana cewa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Idan aka ce da su su bi abin da Allah ya saukar, sai su ce mu dai za mu bi abin da muka samu iyayenmu a kansu. Allah ya mayar musu da martani cewa awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, za su bi iyayen nasu ko da shaidan ne yake kiran iyayen nasu zuwa ga wuta, su kuma sun bi shaidan, to za su bi su su ma su tafi wuta tare da su ne. Haka nan Allah subhanahu wataala cikin suratul Zukhruf yake cewa bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Sun ce dai kawai mun samu iyayenmu akan wata hanya, akan wani addini, kuma mu muna bin diddigen su ne, muna koyi da su. Wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Allah subhanahu wata'ala ya ce bal ba haka abin yake ba, abinda dai suka faɗa shine inna wajadna aba'ana ala umma, mun samu iyayenmu ne akan wata hanya, akan wani addini, saboda haka mu muna bin su ne sau da kafa, muna koyi da su. Wa inna ala atharihim muhtadun, muna bin diddigen su ne, muna koyi da su sau da kafa. Allah ce to haka nan al'amarin yake, kamar yadda suke faɗa ɗin nan haka abin ya kasance tun da ma can cikin al'ummomin da suka gabata. Ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir, babu wani manzo da ya taɓa zuwa ga wata alƙarya ko ga mutanen wata alƙarya ya kirawo su zuwa ga gaskiya, ya ce su zo su bi Allah, su bi shi, za su samu shiriya, za su samu kuɓuta, illa qala mutrafuha, sai masu jin daɗi waɗanda suke da faɗa a ji, masu ruwa da tsaki a cikin wannan gari, sai sun fito, sun yi fito na fito da shi, sun ce inna wajadna aba'ana ala umma, mu dai mun samu iyayenmu akan wannan hanya, saboda abinda muka buɗe ido akan sa kenan, abinda muka saba da shi kenan, ba za mu yarda mu karɓi wani sabon addini ba ko wato sabon fahimta. Wa inna ala atharihim muqtadun, kuma mu bisa digadigan su muke koyi, saboda mu muna kansu. Allah ya mayar musu da martani cewa qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum, ko da na zo muku da abin da yafi abin da kuka samu iyayenku a kansa shiriya, wato ko da na zo muku da shiriyar da tafi wacce iyayenku suke kai. A nan akwai sauka wato zuwa ga wani mataki na abokin husuma, sai ce awalau ji'tukum bi ahda, kamar ma mu ɗauka ma iyayen naku shiriya suke kai, to idan na zo muku da shiriyar da tafi ta iyayenku sai ku ce ba za ku karɓa ba. A harkar rayuwa ta duniya in kuna wato kan wani tsari na rayuwa, na kasuwanci ko na zamantakewa ko na gine-gine ko na abin hawa, sai aka kawo sabon yayi wanda kuma ciki akwai amfani, ya fi wanda kuke amfani da shi da, sai ku ce ku ba za ku bar naku ba, sai ku ci gaba da riƙe wannan. Akwai hankali a cikin nan? A cikin harkar rayuwarku kun yarda cewa duk sanda kuke amfani da wani abu sai wani wanda ya fi shi amfani ya bayyana, ya fi shi sauƙin sarrafawa ya bayyana, ba kuna saki ba ku kama wancan saboda me? Saboda ya fi maku amfani. To muƙaddara iyayen naku akan shiriya suke, sai wata shiriya da ta fi ta iyayenku ta zo, sai ku ce ba za ku saki waccan ba, za ku ci gaba da riƙe ta. Awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum. To babu wata hujja da za su faɗa illa kawai su ce fa mu ba fa za mu yarda ba. Qalu inna bima ursiltum bihi kafirun, ce mu dai kawai mun kafirce abin da aka aiko muku da shi, ko da hujja ko ba hujja, ko naku yafi zama shari'a ko namu bata ne, Mu dai ba za mu bar abin da muke kai ba. To wannan aya, kamar yadda Alusi a cikin tafsirin Ruhul Ma'ani yake faɗa cewa wannan aya tana nuna wato hani, tana nuna hani ga waɗanda za su ga wani ya riƙe wata fahimta tare da cewa yana da ikon da zai yi nazari ya yi bincike. An san mutane iri-iri ne, akwai wanda Allah subhanahu wataala ya ba shi dama ta ya iya bincike domin ya tabbatar da abin da ya ji ko ya karanta ko aka gaya masa ko ya samu ana yi daidai ne ko ba daidai ba, saboda yana da ilimin da zai duba ya iya ganewa ya iya fahimta. Akwai wanda Ubangiji subhanahu wataala bai hore masa wannan ba. To wanda Allah ya hore masa ahliya ta nazar, yana da dama ya duba ya gane ya yi bincike ya dubi hujjojin duka ɓangarori biyu idan saɓani aka yi, sai ya ce shi ba zai dubi kowace irin hujja ba, shi kawai a bar shi akan abin da ya taso akai kawai, duk wata magana da za a zo da ita ba zai saurare ta ba. To wannan yana cikin haɗari, wannan yana cikin haɗari. Kuma irin waɗannan ayoyin duk za su iya hawa kansa su kwankwatse shi. Saboda me? Saboda shi ma su ma abin da ya halakar da su kenan. Dalilai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya zo da su masu yawa, amma suka rufe idan su, suka ce ba za su kalli waɗannan dalilai ba. Haka su dai abin da suka tashi a kansa su za su yi, sawa'un gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, su dai wannan da suka tashi a kansu shine gaskiya. To shine al-Alusi yake cewa a wannan aya akwai dalilun alal man'i min at-taqlid liman qadira ala an-nazar, wanda yake da ikon yin nazari da bincike da auna dalilai da auna hujjoji, to bai halatta gare shi yayi wato irin wannan ra'ayin riƙau ba. Saboda haka yake cewa wa amma ittiba'ul ghairi fi ad-din ba'da al-ilmi bi dalilin ma innahu mulhaqun fattiba'un fil haqiqati lima anzala Allah innahu al-haq. Amma mutumin da ya bi wani akan wani abin da yake ga wato abin da yake da dalili, yake da hujja, ya tabbata gaskiya ne, mutum ya bi wannan, to wannan fil haqiqa yana bin abin da Allah ya saukar ne, ba yana bin wani ba ne. Idan za ka bi wani saboda hujjarsa, saboda dalilinsa, saboda aya da hadisi ingantacce da ya baka, to wannan baya daga cikin bin wani bisa taqalidi, wannan yana daga cikin bin abin da Allah ya saukar. Kuma Allah subhanahu wataala daman shine ya ba da umarni, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In ba ku sani ba, ku tambayi wanda suka sani in har ba ku sani ba. Don haka Ubangiji subhanahu wataala ya farlanta maka kai bincike, ka tambayi waɗanda suka sani. Malamai suka ce kowa ma akwai gwargwadon ijtihadin da aka ɗora masa. Malamai an ɗora musu dama, an ɗora musu nauyin su yi ijtihadi, su auna dalilai don su tantance wanda yake gaskiya, wanda yake daidai su bi shi, su bar wanda yake kuskure ko bata. To haka nan su ma mabiya an ɗora musu alhakin su yi bincike su gano wane ne ya cancanci su tambaya. Domin da aka ce ka tambaya, ba cewa aka yi tambayi kowa ba, cewa aka yi fasalu ahlal zikri. Ahlal zikri su ne Ahlul kitabi was sunna, waɗanda suke riƙe da kitabu was sunna su ne ahlal zikri. Alqur'ani inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Saboda alqur'ani shine zikirin da ake nufi a nan, ba wai ana nufin ka je ka tambayi wasu masu tsalle da wasu ce ahlal zikri suna tsalle, ba wannan ake nufi ba. Ahlal zikri ahlul qur'an, wanda za su karanta alqur'ani, su karanta sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗannan su ne ahlal zikri. To kaga ashe da aka ce ka je ka tambayi wani da baka sani ba, ba a bar maka abin haka nan aka ce ka tambayi kowa ba. Za ka yi iya ijtihadin ka kai ma bisa ƙwaƙwalwa da hankali da fahimta, gwargwadon fahimta da Allah ya hore maka, ka iya fahimtar cewa to wane ina da kyakkyawan tsammani bisa dukkan alamu da na gani yana cikin ahlul zikri, bari in tambaye shi. Idan kai abin ido rufa kawai, kai ƙoƙarin ka kawai ya za a halatta maka abin da zuciyarka take so, saboda haka kowa ma za ka kwankwasa, watakila ka kula cewa akwai wani ɗan taɓargaza da shi dai in aka tambaye shi kawai halal ne, halal halal, saboda haka ka ce ai shi ma an ce a tambayi malamai, saboda haka ni ma shi ma malami ne, bari in tambaye shi, ba don wani abu ba dan ya halatta maka. To wannan ka bar abin da aka ɗora maka kai ma na ijtihadi.
Shine ka yi bincike ka tabbatar wannan nan min ahlal zikiri. In baya cikin ahlal zikiri, to bai halatta ka tambaye shi ba. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa mathalul ladina kafaru, kuma misalin waɗanda suka kafirta, ka mathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, kamar misalin wanda yake ɗaga sautin sa ne ga wanda baya jin komai illa du'a'an, sai kira, wa nida'an ko sowa. Summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Su kurame ne, bebaye ne, makafi ne, kuma ba sa hankalta. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya faɗi, ya yi magana akan kafirai waɗanda idan aka umarce su su bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, sai su bijire, su yi tutsu, su ce za su bi abin da suka samu iyayensu a kai na ƙarya, abin da suka taso suka yi wayo a kansa, su ƙi yadda su kalli abin da aka gaya musu kallo na tsanaki, su karanta shi karatu na tanutsu, su ce su ba za su saurari gaskiya ba, za su rufe kunnensu, za su rufe idansu, ba za su kalla ba. To sai anan Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗar wani hali na kafiri wajen yadda yake bin iyayensa ido rufe, ko yake bin na gaba da shi ido rufe akan bata, akan barna, ba tare da hujja ba, ba tare da lilili ba. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwatanta shi da dabba. Wato Allah yana cewa shi wannan mutum ya sauko da kansa daga mataki na ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi a kai, ya dawo da kansa mataki na dabba. Saboda shi misalin sa kamar dabba ne. Shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa mathalul ladina kafaru, misalin waɗannan da suka kafirta, waɗanda ake kiransu su zo su karɓi gaskiya, su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yadda da Alƙur'ani, suke bijirewa suna cewa su za su tsaya akan abin da suka gada iyaye da kakanni. Allah ce misalin su kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u, kamar wanda yake daga muryarsa ne yana kiran wanda baya jin komai, illa du'a'an, sai dai kiran da ake masa yana jin kira amma baya fahimtar komai, yana jin ihu, yana jin sauti yana tashi, amma bai fahimci me ake nufi da wannan sautin ba. A nan Allah subhanahu wata'ala yana kwatanta halin kafirai da yanayin da suke ciki lokacin da Annabi yake kiransu zuwa ga Alkur'ani, yake kiransu zuwa ga musulunci. Yana kwatanta su da dabbobi lokacin da mai kiwo yake ɗaga muryarsa yana kiransu, ko yake ɗaga muryarsa yana musu tsawa. Babu abin da waɗannan kafiran suke fahimta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yake kira su zuwa ga gaskiya, sai dai kawai suna fahimtar Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kiran su ne su bar abin da suke kai. Amma abin da yake faɗa na hujjoji da dalilai, sun ƙi tsayawa su yi tunani a kansu, sun ƙi tsayawa su fahimce su fahimta ta gaskiya, sun ƙi tsayawa su fahimci ingancin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaskiyar annabcinsa. Saboda haka anan tashbihi ne, kwatance ne Ubangiji subhanahu wata'ala yayi, wanda wannan tashbihi ya ƙunshi akwai da'in, akwai mad'uwun, akwai da'awa, akwai faham, akwai i'rad, akwai tasmim. Duk a cikin wannan kwatance ne wanda ya ƙunshi abubuwa daban-daban daban-daban. Akwai mai kira, akwai wanda ake kira, akwai ita kansa kiran, akwai kuma fahimtar wannan kiran, akwai kuma bijire masa, akwai kuma dagewa akan wani abu. Duk a cikin wannan kwatance akwai mai kira, akwai wanda ake kira, akwai ita kanta kiran da ake yi, sannan kuma akwai fahimtar wannan kiran da ake yi, akwai bijire ma wannan kiran, akwai kuma dagewa akan wata ɓanna. Wa mathalul ladina kafaru ka mathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Abinda dai ake nufi anan shine tashbihu halatul kuffar, ana kwatanta su ne, ana kwatanta da'awar Annabi sallallahu alaihi wa sallama gare shi. Kafirai suna da yanayi guda biyu da suke ciki. Akwai yanayin al-i'rad an da'il islam, yadda suke bijirewa shi mai kira zuwa ga musulunci. Wannan wani yanayi ne da kafirai suke kansa. Mai kira yana kiran su zuwa ga musulunci, suna bijire masa. Akwai yanayi na biyu, shine al-iqbal ala ibadati al-asnam aw al-iqbal ala ma kana alaihi aba'uhum.
Da yadda suka fuskanci abinda, wato suka tsaya akan abinda iyayensu suke kai, ko suka tsaya akan bautar gunki. Don haka akwai bijirewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiransa, akwai kuma nufar wannan abu da suke kai na bautar wani ba Allah ba. To wannan aya ta ƙunshi waɗannan halatain din. A can baya Allah subhanahu wataala ya faɗi wa idza qila lahum tabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u alayhi aba'ana. Kaga wannan halatul i'rad ne, ana kiran su su zo su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna bautsewa, suna wato fandarewa, suna yin tutsu, suna cewa su za su bi abin da iyayensu suke kai. Mafi girman abin da iyayen suke kai na addini shine bautar wani ba Allah ba. Saboda haka wannan ayar ka masalul ladina kafaru wa masalul ladina kafaru ka masalul ladina yan'iqu bima la yasma'u, ta ƙunshi waccan hala ta farko, wancan yanayi na farko, yanayin bijirewa kiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kafewa akan abin da iyayensu suke kai. Saboda haka anan halin su sai Allah ya kwatanta shi da dabbobi, halin wato dabbobi wajen yadda suke fuskantar gumakansu, da halin wanda yake kiran dabbobi, wato makiyayin da yake kiran dabbobinsa su zo. Alghanam tasma'u du'a, dabbobi na jin kiran, suna jin sautin kiran da ake musu, suna jin sowar da ake musu, tsawar da ake musu, yayin da za su yi wani abu makiyayi ya daka musu wata tsawa, suna jin wannan, amma ba sa gane abin da shi mai wannan makiyayin yake magana da shi, abin da duk yake furtawa ba za su fahimci wannan ba, amma dai suna jin wannan sauti. To haka nan al-mushrikun suna jin dalilan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta musu, amma ba sa fahimta. Suna ji amma ba sa fahimtar abin da yake gaya musu. Haka nan kwatancen zai iya ɗaukan ma'anar tashbihul asnam, wato kwatanta gumakansu lokacin da suke kiran gumakan da lokacin da makiyayi yake sowa yana kiran dabbobi. An sani cewa al'asma al'asnamu la tasma'u, dabbobi ba sa abin nan, gumaka ba sa ji. Don haka waɗanda za su je suna kiransu suna neman taimako a wajensu ba sa fahimtar komai daga wajensu, kamar yadda dabbobi ba sa fahimtar komai daga wannan makiyayi da yake kiransu. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullahi a cikin littafinsa Ilamul Muwaqqi'in yana kawo misalai da suke cikin Alqur'ani, ya kawo wannan misali, sai yake cewa wannan misali yake cewa tadammana na'iqan wal man'uqa, wa na'iqan shine musawwitan bil ghanami wa ghayriha, wa man'uqan bihi wa hiya ad-dawa. Ya ƙunshi akwai mai sautin mai daga muryar shine makiyayin, sannan kuma akwai dabbobin da su ake ɗagawa murya. Yace to wasu malamai sun ce anna'iqu ɗin nan shine adda'i lis-sanam, mai zuwa ya sa gunki a gaba yana roƙonsa, shine allazi yan'iqu din. Sannan as-sanam din shine al-man'uqu bihi, shine wanda ake kira din, shine wanda ake wa sauti. Wato yace kamar halin mai kiran gumaka yana bautar su, kamar wanda zai riƙa kiran abin da baya jin sa ne. Ce to wannan kauli ne na wata jama'a daga cikin malaman tafsiri kamar Zaid ibn Abdurrahman, afwan Abdurrahman ibn Zaid da waninsa. To amma Zamakhshari a cikin Al-Kashaf ya kawo iskari akan wannan fassarar, wato a ce kwatancen da ake kwatancen kafirai da abin da suke kira gumaka, allazi yan'iqu ya zama kafiri ake nufi, bima la yasma'u a zama gunki ake nufi. Yace akwai iskali saboda ai Allah cewa illa du'a'an wa nida'a, shi wancan da ake kira ai shi yana jin wani abu, shine yana jin kiran, yana jin sowar. Su kuma gumaka ai ba sa jin komai, tunda su wato abin jamadat ne, ba sa jin komai, ba kamar dabba ba tana da rai. Saboda in an mata tsawa za ta iya tsayawa, in an mata tsawa za ta tafi. Saboda haka akwai wani abu na ji da take da shi na abin da ake kiranta, amma waɗannan gumaka ai ba sa ji. Saboda haka sai yake ganin akwai iskali bisa ga wannan fassara. To shine malamai suke ƙoƙarin su ba da ansa bisa ga wannan iskali da ya kawo. Na farko wasu suka ce illa din za'ida ce, wato kamar salil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an, suka ce illa din za'ida ce, kamar a ce bima la yasma'u illa du'a'an, bima la yasma'u du'a'an wa nida'a.
Wato kamar wanda baya jin kira, baya jin sowa, illa ɗin ta zama ƙari ce, ba ta da ma'ana. To wannan fahimtar ko kuma wannan wajihin kuskure ne, domin babu wani abu a cikin Alƙur'ani da za a ce ba shi da ma'ana. Sannan kuma illa ba a ziyadar ta ai. A ka'idar magana ba a kawo illa kawai ta zama ƙari ce, saboda haka dole tana da ma'ana. Saboda wannan wajihin yana da rauni. Wasu malamai suka ce at-tashbih huna waqa'a fi mutlaq ad-du'a la fi khususiyat al-mad'u. Ana magana ne akan kiran, ba ana magana akan shi wanda ake kiran ya yake ba. Wato da wanda yake kafiri yana bautar gumaka, da wanda yake kiran dabba yake mata magana, dukkaninsu sun yi tarayya akan cewa suna kiran wani abin da baya fahimtar wanda abin da suke cewa. Sauraka ba wa ake kira ake nuna ake magana ba, wa mai shi mai kiran ake magana a kansa. To aljawabu thalith, ansa ta uku ita ce wacce tafi ƙarfi, cewa abin da ake nufi misalin waɗannan yadda suke bautar gumakansu wacce ba sa fahimtar abin da suke nema a wajensu, to ka masalin na'iqi ne bi ghanamihi, kamar wanda yake daga sauti yana kiran dabbobinsa. Fala yantafi'u min na'iqihi bi shay'in ghayra annahu huwa fi du'a'in wa nida. Ba abin da wannan dabbar take fahimta take amfana daga wannan mai kiran nata sai dai wannan kiran da wannan sowar kawai, amma babu abin da take amfana da shi. To haka nan mushriki laysa lahu min du'a'ihi wa ibadatihi illa al'ana. Wannan addu'ar da wahalar da yake ba, wato da ibadar da yake da addu'ar da yake, babu abin da zai amfana da shi sai wahalar. Wahalar kawai ita zai amfana da ita. Wasu suka ce ma'anar ayar wa mathalul ladhina kafaru kal baha'im allati la tafqah, misalin kafirai kamar misalin dabbobi ne da ba sa fahimta komai daga abin da makiyayi yake gaya musu illa wannan kiran da yake musu. Farra'i huwa da'il kuffar, don haka a nan makiyayi ana nufin wanda yake yi wa kafirai wa'azi. Wal kuffaru humul baha'imul man'uqu laha, kafiran kuma su ne dabbobin da ake kira. Sibawaihi mai littafin Alkitab yake cewa ma'anar ayar shine wa mathaluka ya Muhammad wa mathalul ladhina kafaru ka mathalin na'iqi wal man'uqi bihi. Misalin ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da misalin waɗanda suka kafirta kamar misalin mai ɗaga murya ne ga dabba da kuma ita dabbar da ake ɗaga mata murya. In ka kuma ga dama kana iya sanya shi ko ya zama tashbih ne murakkab ko kuma ya zama tashbih ne mufarraq. Tashbih murakkab shine tashbih al-hala bil hala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran kafiran nan, yana gaya musu dalilai, yana gaya musu hujjoji. Ga hujjojin da Larabci ake faɗa, amma ba sa tsayawa su fahimta bare su bai Annabi sallallahu alaihi wasallam, bare su amfana da abin da yake gaya musu. Haka nan allazi yan'iqu, wannan ma da yasa dabba a gaba yana daga sowa yana ihu, babu abin da take fahimta, kawai dai ta san yana kiranta yana mata tsawa, amma wani abin da yake faɗa ba ta fahimta. To haka halin su yake da halin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka malamai suna ganin ayar za ta iya kunsar duka tashbihin guda biyu, iya kunsar tashbihin i'radun waɗannan kafirai, bijire musu da suke yi, da tashbihin wanda yake kiran dabbobi ba sa fahimtarsa, tashbihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da mai kiran dabbobi, tashbihin sai yayin da yake kiran wato kafirai da kuma waɗannan dabbobi da yake da mai dabbobi yake kiran dabbobinsa. Kamathalul ladhi yan'iqu, an-na'qu shine nida'ul ghanam, kiran dabbobi shi ake kira an-naq da Larabci, yakan kasance da ɗaga murya. An addu'a wan nida, illa du'a'an wa nida'a. Wasu malamai suka ce duk ma'anarsu ɗaya. Addu'a ɗin shine annida ɗin shine kira. Suka ce wannan kalmomin an haɗa su guda biyu don dai a ƙarfafa maganar ne kawai, amma duk ma'ana ɗaya suke nunawa, illa du'a'an wa nida'a. Wasu malamai suka ce wannan maganar ba ta da inganci, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala baya taukidi da harafin adafi a tsakaninsu, illa du'a'an wa nida'an, ya nuna abubuwa biyu ne, tunda haka sanya adafi a tsakaninsu ba taukidi ba ne.
Kowanne da ma'anarsa. To meye ma'anarsa? Wasu suka ce addu'a'u lil qaribi wan nida'u lil ba'id. Illa du'a'an, kira ga wanda suke kusa, nida'an, kira ga wanda suke nesa. Saboda ka sai zama du'a'an kira da sautin da yake ƙasa-ƙasa, nida'an kira da sautin da yake sama, wato sautin da aka daga murya a cikinsa. Wasu suka faɗi haka, to shi ma wannan yana da rauni. Wasu suka ce addu'a ma yusma wan nida qad yusma wa qad la yusma. In aka ce addu'a shine wanda aka ji, kiran da aka ji, annida kuma ta yiwu an ji, ta yiwu ba a ji ba. Saboda ka illa du'a'an sai kira wanda sun ji abin da sun ji kiran, wani da'an da kuma kiran da ta yiwu sun ji ko ba su ji ba. Shi ma wanda yana da rauni. Saboda ka illa du'a'an, abin da ake nufi da du'a shine kira ga wanda yake kusa, nida shine kira ga wanda yake nesa. Galibi kalmar nida tana zuwa da ma'anar ɗaga murya, saɓanin du'a. Akan kirawo mutum a ce da'ahu ba tare da ya ɗaga murya ba, amma aka ce na dahu, to ya kirawo shi amma tare da ɗaga murya. Saboda haka kowanne kira ne, amma wannan kira ne da ɗaga murya, wannan kira ne ba ɗaga murya. Kaga akwai bambanci kenan ta fuskar ma'ana. Ibnu Ashur ya bambanci tsakanin du'a da nida. Yake cewa addu'a ma yukhatabu bihi al-ghanam min al-aswat ad-dallati ala az-zajr. Addu'a shine abin da makiyayi yake yi wa, wato sautin da makiyayi yake yi wa dabbobi wanda yake ya ƙunshi tsawa, wato sautin da zai faɗa da sunan tsawa, ko suna wani abu su bari, ko sun nufi wani guri su dakata ko su dawo, shine addu'a. Annida kuma shine kiransu su tattaro su taru a gaban makiyayansu, wato a yi musu wani kiran da za su zo gaba ɗaya gaban makiyaya, shine nida. Wancan kuma sauti ne na tsawatarwa, wannan kuma sauti ne na kirawo su zuwa tattaruwa a gaban makiyayi. Shi haka ya bambance tsakanin waɗannan. To idan kira ne zuwa su dawo gaban makiyayi, kaga yana buƙatar ɗaga murya, saboda haka kalmar nida ɗin ta dawo. Allah subhanahu wata'ala ce summun bukumun umyun. Summun kurame ne, bukmun bebaye ne, umyun makafi ne. Wato waɗannan kafirai summun ne anil haqqi fahum la yasma'un, ba sa jin gaskiya, ana faɗa musu amma sun kurumce ba sa ji. Sannan bukumun ay khursun, bebaye ne, ba sa iya buɗe bakinsu su faɗi gaskiya. Duk abin da za su faɗa sai dai su faɗi ƙarya. Ba za su taɓa buɗe baki ba su ce abin da ake gaya musu gaskiya ne. Saboda haka ko da sun fahimci abin da annabi yake faɗa musu, to ba za su taɓa fitowa ba su ce sun fahimta, su yadda, su yi itirafi, su yi ikirari da wannan abu. Saboda haka ba sa ji, ko kuma in sun ji ma ba sa fitowa su faɗa da bakinsu cewa sun gane. Umyun makafi ne, ba sa ganin gaskiya su bi ta. Duk abin da ake faɗa musu ɗin na gaskiya ba sa ganin shi. Saboda haka gashi Allah subhanahu wata'ala ya ba su kunnuwa fala-fala, ya ba su ido wato ƙuru-ƙuru gashi nan da su, ya ba su hankali da tunani, amma duk ba sa amfani da waɗannan. Duk sun bi sun lalata waɗannan abubuwa, ba su amfani da su. Ga su duk Allah ya zawwada su, wato ya tanadar musu waɗannan tare da su ba don komai ba, don su fahimci abin da zai aiko musu na saƙo. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ce wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ce haƙiƙa mun halitta domin jahannama, mun halicci da yawa daga cikin aljanu da mutane, ga su da zukata wato da hankula amma ba sa fahimtar komai, sannan ga su da idanuwa ba sa ganin gaskiya, sannan ga su da kunnuwa ba sa jin gaskiya. Allah ce waɗannan kamar dabbobi suke.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa wannan ɗan adam waɗannan hawas. Lokacin da ya halicci ɗan adam baya da waɗannan hawas ɗin, wato baya fahimta, baya ganewa, in ma ai masa magana baya ganewa, yana ɗan ƙarami. Allah subhanahu wata'ala ya samar masa da waɗannan bayan ya halittarsa. Wanda huwa allazi ansha, qul huwa allazi ansha'akum waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Shine ya halicce ku, sannan ya sa muku ji da gani da zukata, amma kaɗan ne daga cikin kuke godewa, ko godiyar da kuke wa Allah kaɗan ce. Allah subhanahu wata'ala ya ce shine ya fitar da ku, akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Shine wanda ya fitar da ku daga cikunan iyayenku mata, la ta'lamuna shay'an, ba abin da kuke ganewa, amma ya ba ku wato as-sam'a wal absara wal af'ida, ya ba ku ji da gani da zukata. Wala Allah ko kwa yi wa Allah godiya, ku fahimci ni'imar da Ubangiji ya muku, ku bauta masa shi kadai. To kafiri gaba ɗaya yana rusa wannan, yana rusa waɗannan hawas ɗin da Allah ya bashi. To yayin da ya rusa su, sai ya dawo kamar mara hankali. Waɗannan hawas ɗin dole sai da su ne ake fahimtar abu. Sai kana da hankali kake fahimtar abu, sai kana da ido kake gane abubuwan da ake riska da ido, sai kana da ji kake gane abubuwan da ake riska da ji. Idan ka rasa waɗannan, to dukkan wani abin da ake riska da wannan hasar ba za ka riske shi ba. Da haka wasu malamai suka ce a nan da Allah subhanahu wata'ala ya ce fahum la ya'qilun, ba sa hankalta. A nan Allah subhanahu wata'ala ya kore musu ba hankali na ɗabi'a ya kore musu ba. Kafirai suna da hankali na ɗabi'a wanda Allah yake halittar mutum da shi, wanda zai gane cewa wannan abin zafi gare shi ba zai sa hannunsa ba, wani abin in ya matsa kusa da shi zai cutar da shi, wani abin in ya ɗauka zai amfane shi. Kafiri ai dai yana da wannan, yana fahimtar waɗannan abubuwa, ya san abin da in yayi zai cuce shi a rayuwarsa ta duniya, ya san abin da kuma in yayi zai sauraka, yana yin abin da yake ganin amfaninsa ne, yana barin abin da yake ganin cuta ce gare shi. Wannan al'aql ne al-matbu. Amma al'aql akwai hankalin da Allah subhanahu wataala yake bawa mutum yayin da ya riƙe hanyar Allah, shine ya samu hankalin sanin haƙiƙanin manufar samuwarsa a doron ƙasa, ya samu hankalin fahimtar abin da Allah subhanahu wataala yake so da shi yayin da ya halicce shi, ya samu hankalin fahimtar kiran da ake masa zuwa ga gaskiya. To kafiri ya rasa wannan hankalin, wanda kuma wannan shine haƙiƙanin hankalin da ya bambance ɗan adam da dabba. Kowace dabba akwai gwargwadon abin da Allah ya bata na hankali da take gane abincinta, take gane abin shanta, take gane makwancinta, take gane mai ƙaunarta, take gane mai cutarta. Ba wanda ya karantar da ita za ta fahimci cewa abu kaza cutar da ita zai yi. Yanzu da ɓera ya ga mage zai gudu, waye ya masa tirenin cewa magen nan za ta cinye shi? Haka nan mage in ta ga kare, kare in ya ga kura. Saboda kowace dabba ta san abin da yake cutarta. Naman daji da ya ga naman daji ƙarami mara ƙarfi kamar barewa, da ta gano wanda yake mai cin za ta fita a guje. Sannan ta san inda abincinta yake, ta san inda ruwan yake za ta je ta sha, ta san makwancinta, sannan ta haifi ɗa ta san ɗanta ne, ba za ta taka shi ba, ba za ta yi masa komai. Wannan hankali ne da kowace halitta Allah ya hore mata shi. Allazi khalaqa, sabbih isma rabbika alladhi, sabbih isma rabbika al'a'la alladhi qaddara fahada, alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Khalaqa ya halicci kowace halitta, ya daidaita kowace halitta gwargwadon halittar da ya mata, sannan kuma ya kaddara wa kowa irin fahimta da hankali, ya shirye da shi ga abin da zai amfane shi. To wannan hankalin dan mutum yana da shi ba zai bambance shi da dabba ba. Dan mutum ya san me zai yi ya samu kuɗi, ta yaya zai ya samu mulki, ta yaya zai yi suna, Wannan duk ba shine zai sa ya zama daban da dabba ba. Abinda zai bambance shi da dabba, ya fahimci menene manufar da Allah ya sa ya yi shi a duniya, ya bauta wa Allah yadda Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa ce a bauta masa. Idan ya yarda da wannan to ya zama ba dabba ba, amma in ya ƙi yarda da wannan to ya zama dabba. Shi yasa a ce ulaika kal an'ami bal hum adall. Shi yasa a nan Ubangiji subhanahu wataala ya fassar ya kwatanta su da dabbobi, ce bima la kamathal ladina yaqu bima la yasma'u illa du'aan wa nida'a. Saboda sun zama kamar dabba. Allah ya ce bal hum adall, sun ma fi dabba adallu sabila, sun fi dabba ma bacewa. Saboda ita dabba tun ita Allah bai mata guzurin al'aqlu taklifi ba, Allah bai bata al'aqlu taklifi ba, hankalin da shine ake bata umarni ko na cewa ta yi abu kaza wajibi ne ko ta bar kaza haramun ne, Allah bai bata wannan hankalin ba. Don haka kaga ita bai bata wata ni'ima ta sarayar ba, amma kai dan adam Allah ya baka. Allah ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. Allah ya nuna ma dan adam hanyoyi guda biyu, ya aiko masa abin nan, to sai ya zubar da wannan abin da zai amfane shi a rayuwarsa ta har abada. Kaga gara dabba ita da Allah ba ban can bai bata wannan ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala da yake cewa fahum la ya'qilun, da yake kore musu hankali, ba yana kore musu hankali ba ne na ɗabi'a, wan al-aqlul matbu, a yana kore musu hankali ne muktasab, hankali ne da za su same shi ta hanyar bibiyar Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk wanda ya rasa, ya kasa amfani da waɗannan gaɓoɓin da Allah ya bashi, to ya rasa wannan hankalin. Shi yasa a wutar jahannama abin da suke faɗa kenan, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da mun kasa kunne mun ji abin da ake faɗa mana, ko mun hankalci abin da ake faɗa mana, to ba za mu taɓa zama cikin 'yan wuta ba. Ashe kaga abin da zai sa mutum ya kauce ya faɗa wuta, ya tsaya ya saurari wahayi, ya saurari wahayi, sannan ya yi aiki da hankalinsa wajen tantance abin da ake gaya masa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Wannan shine kadai zai sa shi ya fita daga cikin duhu. In ba haka ba to yana cikin duhu, kamar yadda Allah ce wallazina kazzabu bi ayatina summun wa bukmun fi dhulumat man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Allah ce waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu summun wa bukmun, kurame ne kuma bebaye ne, fi dhulumat suna rayuwa ne cikin duffai. Man yasha illahu yudlilhu, wanda Allah ya ga dama sai ya batar da shi, wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, wanda Allah ya ga dama sai ya sanya shi akan tafarki madaidaici. Sannan Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladzina amanu,
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku, washkuru lillahi, ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, in kun kasance shi kaɗai kuke bautawa. Anan bayan Allah subhanahu wataala ya magana kafirai da irin yadda suke bijirewa kiran Allah subhanahu wataala, suke haratta wa kansu abin da Allah bai halatta musu ba, su haramta wa kansu abin da Allah ya halatta musu, su yi bautar da ba ita Allah ce su yi ba. Sai Allah subhanahu wataala ya karkato magana zuwa ga muminai cewa Ubangiji subhanahu wataala ya halatta musu abin da suke daɗaɗa a doron ƙasa, ya halatta musu abin da yake tayyibat, daɗaɗa ne, su je su ci daga wannan, sannan su gode wa Allah, su gode wa Allah bisa wannan ni'ima da ya yi musu. Washkuru lillah, ku gode wa Allah, saboda me? Saboda godiyar Allah ita ce za ta tabbatar muku da wannan ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya muku. In kuntum iyyahu ta'budun, in kun tabbata shi kadai kuke bautawa. Saboda wanda yake ya yarda da Ubangiji subhanahu wata'ala shine abin bauta, to lalle zai gode wa Allah bisa ni'imar da ya masa. Sannan yana daga cikin bautar Allah subhanahu wata'ala gode wa ni'imarsa. Yayin da Allah ya ni'imta ka da wata ni'ima ka gode masa, to ka bauta wa Allah subhanahu wata'ala da wannan. Sannan ka yi abin da wannan ni'imar za ta yi ta ƙaruwa.
Wannan shine abin da bayan Allah na ƙwarai suke. Duk sanda Allah ya ni'imta su da wata ni'ima, to yana ɗora su akan hanyar godewa Allah. Wannan godiya da suke wa Allah bauta suke yi, sannan ikirari suke yi da cewa sun yarda Allah ne ya musu wannan ni'ima, don haka ba za su taɓa fasa bautarsa ba, za su ci gaba da bautarsa. Allah subhanahu wataala ya gaya mana Annabi Sulaiman alaihi salam lokacin da ya ga gadan Malikatu Saba, ne Saba, ya ga gadan al'arshinta a gabansa. Falamma ra'ahu mustaqirran inda qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyun karim. Yayin da ya ga wannan al'arshi gashi a je gabansa, sai ce to wannan falala ce ta ubangiji na, ya kuma yi haka ne dan ya jarraba ni, ya ga zan gode ko zan butulce. Haka wanda ya gode to yana godiya ne dan kansa, domin shi amfanin godiyar zai sama. Wanda kuma ya butulce, fa inna rabbi ghaniyun karim, ubangiji na mai wadata ne, mawadaci ne kuma mai karamci. Haka nan Annabi Musa alaihi salam bayan Allah ya zaɓe shi, shi qala ya Musa inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ce ya Musa, na zaɓe ka, na fifita ka akan mutane da saƙona, wato manzancin da na baka da kuma maganar da ne da kai, don haka ka riƙe kam abin da na baka, sannan ka zama cikin masu godiya. Haka nan su ma mu'minai a nan Allah subhanahu wataala ya umarce su, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Mutanen Saba da Allah subhanahu wataala ya ba su gonaki guda biyu, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal, sai ya ce da su me? Kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Allah ya ce ku ci daga wannan arziki da Allah ya baku, ku ci kuma ku gode masa, domin wannan godiya da za ku ita kadai ce za ta sa wannan arzikin ya ci gaba da dorewa. Amma matuƙar za ku butulce wa Allah, to za ku rasa wannan. Kuma yayin da suka butulce wa Allah din sai suka rasa wannan. Nabi Yusuf alaihi salam yayin da Allah ya ba shi ni'imar tauhidi da imani, ya gane addinin Allah, ya ce wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadlillahi alaina wa 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Yace na bi hanyar iyayena Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Yace ba za ta taɓa yiwuwa ba mu haɗa Allah da wani wajen bautarsa. Yace to wannan falalar Allah ce da yayi mana, yayi wa mutane, amma da yawa daga cikin mutane ba su godiya. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-aklata fayahmaduhu 'alaiha aw yashraba ash-sharbata fayahmaduhu 'alaiha. Allah yana yarda da bawa wanda Allah zai bashi abin da zai ci, ya ci wannan abincin ya gode wa Allah akan sa, ko ya bashi abin sha ya sha ya gode wa Allah akan wannan abin da ya sha. Ubangiji yana yarda da wannan bawa. Saboda haka kira ne Ubangiji subhanahu wataala yawa muminai da cewa ga abin da yake doron ƙasa nan, bayan ƙasa nan mai daɗi su ci, arziki ne ya musu. Duba a ce kulu min ma razaqnakum, wanda yake nuna cewa arziki na a gurin Allah yake, shi yake ba da arziki, babu wani wanda zai baka arziki ba Allah ba. Sai ya jingina bayar da arzikin zuwa kansa, ya ce ku ci daga abin da muka azurta ku da shi. Bai ce kuka azurta kanku ba ko wani ya azurta ku, a'a mu muka azurta ku da shi. Don haka in mu kuka yadda za ku bauta mana, to ku gode mana. Wannan ita ce alamar bautar Allah. Ana ce mun lokaci yayi, za mu tsaya ana. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.